Allahu akbar. Saboda haka yan uwa musulmai, yan uwa musulmai, wannan aya ce, babbar aya, babbar aya ce. Ya kamata mu yi ta'asiri da shi. Muna ganin dukkanin waɗannan yan uwan, dukkaninsu yan uwanmu ne. Wani lokaci mun zauna tare da su, amma yau ba ma tare da su. Wani lokaci waɗansu daga cikinsu mun ci abinci da su, mun yi tafiya da su, mun yi salloli da su, mun yi ibadodi da su. Yau ina suke? Su ne a nan ƙarƙashin ƙasa. Allahu akbar. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka kyautata ƙarshenmu. Ya Allah, ka gafarta ma 'yan uwanmu. Ya Allah, ka yi musu rahama. Allah ka nawwara kabarinsu. Allah ka nawwara kabarinsu. 'Yan uwa musulmai, wallahi mu sani da cewa mu ma wani lokaci za mu zo a wannan gidan. Duk abin da kake yi, ka tuna wannan wurin. Ya ce tadhakkiru wuqufuk ayyuhal magrur. Kai da kake ruɗi da duniya, duniya ta ɗo hankalinka, ka tuna radda za a cewa za ka zo a wannan wurin. Ya kai wanda ya damu da duniya, wanda ya kaɗu da duniya, ya ce ka tuna radda za ka dawo a irin wannan wurin, radda za ka dawo ƙarƙashin wannan ƙasar, ya za ka kasance? Kowane daga cikinmu ya yi ma kansa tambaya, radda aka ce mutum ya zo cikin wannan gidan, yaya zai ji a ransa? Inda a ce mu ne a nan, da ya ta kasance, da ya rayuwarmu take? To tun da ba ma iya zama, ba mu kasance ba a nan wurin, to mu yi ƙoƙari kafin lokaci mu gyara, saboda ba a gyara sai a duniya. Duk wanda ya shiga wannan wurin ba gyara. Wayannan ƴan uwan namu, ƴan uwa musulmai, suna son su yi sallah ba sa iya sallah. Wallahi suna son su yi azumi ba sa iya azumi. Wallahi yanzu duk abin da suke ya yanke, ba abun da ya rage sai abun da za a yi musu. In mun yi musu addu'o'i, mun yi musu sadaka, wannan kai zai isa zuwa gare su, amma su ba sa iya yi wa kawunansu. Mu ma lokaci zai zo wanda mu ma ba ma iya yi wa kawunanmu. Yan uwa musulmai, ya zama aya gare mu, ya zama aya gare mu matsayin mu na musulmai. Mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu kyautata ibadodinmu, mu kyautata zamantakewar mu da ubangijinmu. Mu sani da cewa yan uwa musulmai, wallahi lokaci zai zo, lokaci zai zo. Walau ishta alf wa alfin fala budda yawman tasiru ila alqubur. Ko da za ka yi shekara 1000 ne, kai dai wata rana, wani lokaci, tasiru ila alqubur, wallahi sai ka zo nan, wata ran sai ka zo nan. Allahu akbar. Mu muka kawo su. Kar ka ga duk abin da yake faruwa, mutane suna ƙarya, suna shan giya, suna zina, suna laihi, suna swata, suna zalunci, suna ha'inci. Su waye suke swatal? Wayanda suka kawo wayannan suka binne. A cikin nan wurin da kwai wayanda suka binne wa'insu, in binne su yanzu su ne ƙasa. Mu ma da muka binne su, wata mu ma za a binne mu kamar yadda muka binne wa'insu. Kamar yadda wani malami ya ce, duk lokacin da ka ɗauki gawa ka zo da ita makabarta, to ka sani annaka ba'adaha mahmula, kai ma wataran bayan wannan gawar kai ma za a ɗauko ka a kawo ka a binne. Saboda haka ƴan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah. Ga gidanmu, wannan su ne gidajenmu. Wayannan gidajen da muke gina, wayanda ake gyarawa, a wayannan ai ba gida ba ne, gida aro ne, ɗan lokaci ne kaɗan. Kabari yana kiran mutum kowace rana, yana cewa ya ibn Adam, anasitani fa inni la ansak. Ya kai mutum, ka manta da ni, to ni ba zan manta da kai ba. Ka manta da ni, baka gina ni ba, baka gyara ni ba, baka tsaida ni ba, ni ba zan manta da kai ba. Ina nan yadda ka bar ni. In ka gina ni, ina nan ginanne. Idan ka bar ni a rushe kuma, ina nan rushashe. Amma ka sani ni gida ne matsatsi, sannan kuma ni gida ne mai duhu, sannan kuma ni gida ne wanda ke da kwai tsutsa a cikinsa, da kwai macijin ne, da kwai kunamu. Yan uwa musulmai, wallahi dama ranakun duniya guda uku ne, da jiya da yau da gobe. Ita jiya ta riga ta huce. Idan ban mutu ba jiya, to yau tana ciki, goben tana ciki. Ranakun duniya dama haka ne. Ya ce wata rana taka, wata rana kuma da kai da wani za ku raba, wata rana kuma a kanka ne za a rabawa. Allahu akbar. Mu tuna wannan rana, ‘yan uwa musulmai. Dukkanin waɗannan mutanen da suke kwance, da suka kwanta dama gaba ɗaikinsu, wallahi sun rayu kamar yadda muka rayu. Wallahi sun rayu kamar yadda muka rayu. Duk abubuwan da muke a rayuwa duka sun yi irinsu, amma yau ba su. Ƙarƙashin wannan kaburrukan da muke gani, Wallahi da kwai mutane ƙarƙashin su, ƙasan su da kwai wa'insu, ƙasan su da kwai wa'insu, ƙasan su da kwai wa'insu, ƙasan su da kwai wa'insu. Yau ba wanda ya san wannan hilin mutanen da suke cikin sa in ba Allah ba. Ba wanda ya san mutum nawa ne cikin waɗannan ƙarurruka in ba Allah ba. Ɗan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu tuna ranar da za mu kasancewa a wannan wurin. Mu tuna lokacin da za mu dawowa a wannan wurin. Allahu akbar. Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka kyautata ƙarshen mu. Ya Allah ka kyautata ƙarshen mu. Kana gani wuri ya tsit. Mutane ne waɗanda suka saba da cinkoso. Mutane ne waɗanda suka saba da kasuwanci. Mutane ne waɗanda suka saba da aiki. Wayansu daga cikinsu inda ka ga irin rayuwarsu ba ka yarda ba. Da kuma wayansu daga cikinsu in ka ga rayuwarsu ba ka yarda ba. Wallahi irinsu ne masu manyan motoci. Yau ba mota, ba gida, ba mata, ba 'ya'ya, ba yara, ba kuɗi, ba aiki, ba komai. Ga su nan yanzu ƙarƙashin ƙasa. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi da yawa da suke cikin nan in a raye ne aka.